بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Ci gaba da wannan bahasi namu na littafin nan na Usulul Kafi, ruwaya ta biyu da makaranta muku a cikin jalsa ta biyu, wacce ta ƙunshi cewa in dai akwai hankali to kunya za ta kasance a wajen, addini zai kasance a wajen. Amma ruwaya ta uku tana bambanta mana hankali da shaitana. Akwai dabarbari da 'yan wayo, akwai kuma hankali. Dabarbari da wayo ba su ne hankali ba. Hankali daban, dabarbari daban. Saboda a lokacin da mutum yake so ya yi 'yan dabaru, to yakan yi tunanin shi abin da yake so ne kawai shi yake so ya cimma, saboda haka zai 'yan dabarbari. Amma idan mutum hankali ya sanya, yana so ya kalli tsarin me ya tanada, mai hankali ya ce, shi ne bambanci. Shi yasa ya bambanta da 'yan dabarbaru da dabaru da kuma hankali. Misali mu gani a wannan ruwaya, wannan ya tambayi Imam Sadiq cewa mal aqalu, qala ma ubida bihi Rahman wa iktisiba bihi janan. Qala qultu falladhi kana fi Muawiya, faqala tilka an-nakra, tilka ash-shaytana, wa hiya shabihatun bil aqli wa laysat bil aqli. Hadisi ne daga Ahmad bin Idris wannan ruwaya da aka karbo daga Imam Sadiq cewa an tambaye shi me hankali, sai ya ce hankali shine abin da aka bauta Ubangiji da shi, aka kuma nemi aljanna da shi. Sai ya tambaye shi, to wannan abin da Mu'awiya yake yi, saboda sahabban mai amincin Allah ya tabbata gare su tun daga manzon Allah har zuwa wannan lokaci Ahlul Bait sun riga sun sanar da mutane cewa ash-shajaratul mal'una fil Qur'an, bishiyar da aka la'anta a Qur'ani ta Bani Umayya, wacce a cikinta akwai Abu Sufyan da ɗansa Mu'awiya da jikansa Yazid da kuma wan Mu'awiya Yazid bin Abi Sufyan, dukkaninsu sun kasance abin da suke yi shaiɗana ce, saboda gaba ne da manzon Allah, da gaba da Ali, da gaba da Hassan, da gaba da Hussein, gaba da jinin manzon Allah, jikokin manzon Allah, sahabban manzon Allah. Muna gani sai Imam Sadi ya ce wannan sunanta dabara, dabarbari, ‘yan dabarbari ne. Ma'ana dabarbarin ma kuma munana, nakra, dabara ce amma mummuna, ba kyakkyawa ba, domin yin mummunan abu. Idan aka yi amfani da ita wajen yin mummunan abu sai a kira ta shaitana, shaiɗanci. Wannan shi ne, shi yasa ya ce wannan nakra ce kuma shaitana ce, saboda Mu'awiya ya amfani da wannan dabarbari wajen kashe da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da yawansu ya ba su guba sun sha sun mutu. Sojir bin Udai su 50 haka ya kashe su, su Malik Ashtar haka ya aika musu da guba. Duk wani sahabi wanda yake da ikhlasi ga manzon Allah da alayensa sai da suka ga bayansa suka kashe shi, ko dai da guba ko ta wata hanya. To saboda haka ya ce wannan shaitana ce tana kama da hankali amma ba hankali ba ne. Muna ganin yaudarar da yasa aka yi aka ɗaga Ƙur'ani ce a zo ƙarƙashin hukuncin Ƙur'ani. In ana son ƙarƙashin hukuncin Ƙur'ani, saranda za ka yi kai bai'a ga halifan zamaninka, waliyin zamaninka Ali bin Abi Talib, amincin Allah ya tabbata gare shi, ba ka ɗaga Ƙur'ani ba ka ce a zo hukuncin Ƙur'ani. Imam Ali ya ce wannan mai yaudara ne, yaudara ce, amma mutane suke tattare da shi masu taurin kai daga cikin su yawancin sun koma Khawarij, su ne suka yi shaytsana suka ce ba su yadda ba. Alhali akwai 'yan shi'an Ali 'yan kaɗan a cikin rundunarsa, ba su da yawa. Zai wahala ka samu mutum 40 shi'atu Ali a cikin rundunarsa, alhali runduna ce kuma ta dubunnan mutane wanda yake sun kai 40,000. Za ka wayannan suka ce abi amirul muminin, amma da yawa suka ce a tsaya dai a saurari wayannan mutane. Yana ce musu na san su tun suna yara har suka girma, mutanen nan mayaudara ne, amma ina aka kijin maganar sa sai abin da ya faru ya faru, wanda yake sakamakon munin abin da aka yi har yau gashi nan yana bibiyar duniyar musulmi har yanzu. Wannan hankalin shine masoyin mutum.
Amma jahilci da rashin hankali maƙiyin mutum ne, domin hankali shine zai kai ka tudun mun tsira, ka rabauta. Jahilci shine zai kai ka cikin bala'i da wahala, zai jefa ka rafin musibu, ramin da yake an gina shi da wahala da bala'i da musiba a cikinsa. Shi yasa Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad bin Isa an Ibn Faddal an al-Hasan bin al-Jaham qala sami'tu Rida alayhi salam yaqul sadiqu kulli imri'in aqluhu wa aduwwuhu jahluhu. Abokin kowane mutum hankalinsa, masoyin kowane mutum hankalinsa, maƙiyinsa jahilcinsa. Idan za ka yi tunani ƙasa ce a hannunka, hankalinka ne masoyinka, amma jahilcinka maƙiyinka ne, shi zai sa ka rushe ƙasa. Idan ke uwar gida ce ko kai mai gida ne, hankalinka zai sa gida ya kyau, jahilcinka da rashin hankalinka ko jahilcinki da rashin hankalinki zai sa gida ya rushe. Saboda haka kula sosai da wannan matsala. Hakanan dai da sanadi daga Ahmad bin Muhammad daga Ibn Faddal daga Hassan Al-Hasan bin Al-Jaham qala qultu li Abi Al-Hasan alayhi salam, nace da Abi Al-Hasan wato Imam Rida alayhi salam, inna indana qauman lahum mahabba wa laysa lahum tilka al-azima yaquluna bihadha al-qawl. فقال ليس أولئك ممن آتب الله، إنما قال الله فاعتبروا يا أولي الأبصار. Yace mutane da yawa, wato ya ce a gunmu akwai mutane, abin nan yana tambayi Imam Rida, Alhassan bin Jami yana tambayi Imam Rida cewa a area mu akwai mutane, wayannan mutane din su sun imani da wilaya Ahlul Bayt, suna riko da wasiyar manzon Allah, amma ba su da ƙarfin imani sosai. Ma'ana cikin sauƙi za a iya zuwa a kafa dalilai a rushe su, misali ta hanyar barazana za a iya rushe su, ta hanyar wani abu daban da raunin tunanin su, raunin ilimin su zai iya zuwa a rushe su. Shin wayannan suna ciki? Wato yana so ya tambaya ne kan wayannan suna da ƙarancin hankali. Imam Rida amincin Allah ya tabbata gare shi ya nuna musu cewa a'a, wayannan ba sa ciki. Yau saboda ƙarancin ilimin su, musamman mutanen ƙauyuka ne, yawancin ƙarancin ba san abin da ake ciki ba, su dai suna da wilaya da manzon Allah da Allah, shikenan wannan ya wadatar. Shine ce musu a'a, wayannan ba sa cikin wayanda Allah ya zarga. Ubangiji na cewa fa tabiru ya ulul absar, masu ilimi yake magana, su ne abin zargi, sun sani amma suka take gaskiya, ya zamanto tana da rauni kunsu. Wata ruwaya daga Ahmad bin Idris daga Muhammad bin Hassan daga Abi Muhammad Ar-Razi daga Said bin Amira an Ishaq bin Ammarin qala qala Abu Abdullah alayhi salam, nan ma Imam Sadiq ne ya ce man kana aqilan kana lahu din wa man kana lahu dinun dakhala aljanna. Duk mai hankali yana da addini, wanda ya kasance yana da hankali yana da addini, wanda ya kasance yana da addini zai shiga aljanna. Saboda haka addini shi na masu hankali ne, aljanna ta masu addini ce. A kula da wannan sosai. Saboda haka a kula sosai da hankali, a sa hankali a komai. Hankalin nan za mu iya sanya shi a komai, duk wani motsi da za mu yi mu sa tunani, mu sa hankali, duk wani aiki da za mu yi mu sa tunani, mu sa hankali, mu duba dokokin tunani game da shi, za mu ga canji mai girma a wannan rayuwa ta mu. In Allah yadda za mu dakata nan, za mu ci gaban mun dawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Kada ku manta da mana subscribing a wannan ko following ko liking a duk inda kuka same mu a kafafen sadarwa na shafuffukan mu. Wassalamu alaikum. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.